ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma na wannan masallaci mai albarka, Masjid Ja'far Mahmud Adam, a wannan gari namu na Mubi a cikin jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala mai komai da kowa da ya haɗa mu a wannan dare na Jumada Athaniya, Jumada Al'ula, a yau 4 ga wata, hijira na da shekara 1444, wanda kuwa ya dace da 28 ga watan 11, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama, shekara 2022. Ci gaba da karatunmu, yau shine majalisinmu na uku insha Allah ta'ala. Za mu tashi akan Abbabitu Sabi, shine shafi na takwas kenan daga wannan littafi Albidaya fi Ilmi al-Aqida. Abbabitu Sabi, dabiti na bakwai. A mako da ya gabata mun yi bayani dangane da ibada. A dabiti na biyar mun yi bayani dangane da aqsamul ibada. Ibada ta rabu kashi huɗu: akwai ibada badaniya, akwai ibada wadda take kauliya, akwai ibada wadda take maliya, akwai ibada wadda take qalbiya. Ibada badaniya, ibada da ake yi da jiki zalla, kamar sallah da jiki ake yin shi, kamar ɗawafi, kamar sa'ayi. Kaga waɗannan ibada ce badaniya. Akwai ibada kauliya, ibada na kauliya na zance, wanda furuci ne shi, kamar istighfari, hailala, hauƙala, tasbihi da sauransu, karatun Alƙur'ani. Kaga wannan ibada ce kauliya. Ina fatar mun gane. Daga ciki fa akwai faɗar gaskiya, akwai barin faɗar karya, akwai barin sukhuriya, ba'a, akwai barin istihza, wato izgilanci, akwai barin wato mirah, wasanni irin na fatan baka, da akwai barin asibab, zagi. Waɗannan duka barinsu da aikata wasu, waɗannan suna daga cikin abin da ake ce ibada ƙauliya. Jama'a mun gane? Kalimatu tayyiba, daddadar magana ga wanda yake dan uwanka ne, yana daga cikin ibada kauliya. Ka haɗu da ɗan uwanka ka faɗa masa magana mai daɗi, wannan ibada ce kauliya. Ina fatar mun gane. Kar ya zamanto ya ji hash maganganu daga bakinka, maganganu masu raɗaɗi, maganganu waɗanda suke masu zafi daga bakinka. Ana so ka rinka faɗar magana mai laushi, saboda magana da muke ganin nan, duk da ɗan adam yare yana ganin kamar ba komai bace, sai wuni yana yin maganganu da idan yammaci ta yi aka ce ya yi lissafinsu ba zai iya ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka furta abin da baka da ilimi akai, dan ka sani jinka, ganinka da furucinka da zuciyarka, dukkanin waɗannan ababen tambaya ne a gaban Allah gobe kiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Babu wanda zai furta kalma ɗaya face an sa masa mala'ika rakibun alladhi yurakibu amali, wanda yake kiyaye ayyukan da suka yi, furuci da suka yi. Atid kuma yana nan a halarce kullum, babu ranar da yake fashi, yana rubuta me kace, me kace, me kace, me kace. Hadisi ya tabbata, hadisi Muslim, annabi yana ce innar rajul la yatakallam bil kalima ma yulki laha bal fatuqzafu fin nar. Innar rajul la yatakallam bil kalima min saqtillah ma yulki laha bal fatulqa fin nari 70 kharifa. Mutum zai iya faɗar kalma ɗaya wanda za ta fusata Allah, bai ma san cewa ya furta ta ba, bai yi lissafinta cikin maganganunsa ba, sai a jefa shi a wuta. Duk da gravitational force da yake da shi, za a jefa shi a wuta yana gangarawa, sai ya yi shekara 70 yana gangarawa bai kai can ƙasar wutar ba, saboda kalma ɗaya. Jama'a mun gane? Shi yasa malamai suke cewa annutqu zainu wasukutu salamatu fa iza nataqta fala taqul miksara ma in nadimta ala sukutika sa'atan wala tandamanna ala al-kalami mirara. Annutqu zainun, in kana magana kawa ne, ado ne, wasukutu salamatun, amma kai shiru a ciki ne zaman lafiyar ka yake. Wallahi ka zauna shiru a ciki ne zaman lafiyar ka yake. Ko malam Bahaushe cewa yayi wai baki mai yanka wuya ko? Fa iza nataqta, in za ka yi magana, fala takun miksara, kar ka zamanto talkative, mai yawar magana. Duk maganar ka ka ringa sata a mizani kana faɗa. Fa iza nataqta fala takun miksara ma in nadimta ala sukutika sa'atan, in kai nadama akan zaman ka shiru na minti ɗaya, na sa'a ɗaya, in kai magana kuwa na minti ɗaya, wala tandamanna alal kalami mirara, to in kai maganan sa'a ɗaya kuwa za ka iya yin nadama har tsawon rayuwarka. To kenan a sai zaman mutum ya kula da abin da yake fitowa a bakinsa ibada ce. Sai ibada maliyya. Ibada maliyya ita ce wadda ake yi da dukiya. Ka cire dukiya ka ba da shi saboda gina addinin Allah. Ka cire dukiya ka ba da shi, hatta kuɗin cefe ne da kake bayarwa ibada kake yi. Jama'a muna ganewa? Nafaqatur rajulu ala ahlihi sadaqa. Wani mutum ya tambayi manzo Allah ya ce ina da dinari ɗaya, unfiquhu fi sabilillah, ina so in kashe shi ta farkin Allah. Annabi ya ce anfiqu ala nafsika, ka kashe wa kanka. Ya ce liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce unfiqu ala iyalika, ka kashe wa iyalinka. Ya ce liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce anfiqu ala jiranika, ka kashe wa makwabtarka. Ya ce liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce anfiqu ala yatama, ka samu maraya ka kashe ma. Ya ce liyal akhar, ina da wani. Annabi ya ce anfiqu alal masakin. Ya ce liyal akhar. Annabi ya ce anta a'lamu biman tunfiq alaihi, yanzu kan kafi ne sanin waye ya kamata ka kashewa. Sai annabi ya ce masa dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu ala iyalika a'azamu daraja allazi anfaqtahu ala iyalik. Kuɗin da ka ɗauka kai cefe ne ya fi kuɗin da ka bayar aka yi wani abu na fi sabilillah. To ya wanda ya ɗauka ya sa ta a wajen caca, ya wanda ya ɗauka kuma ya kashe ta a inda ba ma inda Allah yake so ba. Annabi ya ce la tazul qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu mutum da zai mutu a hura ƙaho za a tashi kiyama ya fita daga kabarinsa ya yi taku ɗaya a kofan kabarinsa sai ya amsa tambayoyi guda uku. Sai ya amsa tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko an umri, rayuwarsa ka cokan ɗinta, fi ma afnahu, akan me ya karasa. Wa an ilmihi, ilimi da Allah ya baka, kana da Qur'ani, kana da hadisi, kana da sira, fikihu, tauhidi, akida kenan, kana da abun da ya shafi ilimin suluki, kana da ilimin akhlaqi, kana da ilimin biology, kana da geography, kana da anthropology, kana da gasunan duk ilimi da kake da su. Duk ilimi da kake da shi Allah zai tambaye ka.
Fima fa'ala, menene contribution naka wa addininka? Sai tambaya ta uku, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiya da Allah ya bashi, ta ina ya samo shi? In ya amsa, sai a tambaye shi, ta ina ka kashe shi? In ka samu ta halal, ka kashe su ta halal. Dan ka same su ta halal ka kashe ta haram, baka tsira ba. In ka same su ta haram ka kashe su ta halal, baka tsira ba har yanzu. Sai dai ka same su ta halal kuma ka kashe su ta halal. Wa an jismihi, tambaya ta huɗu, gangan jiki da Allah ya baka, ka zo da ita mai kyau, babu ko tabo guda ɗaya. Fima ablahu, akan me ka tsufar da shi? Gangan jikinka da ya tsufa, fatarka da ya ƙone ya tsufa, tabo da ka sami Allah da shi, Allah zai tambaye ka akan me waɗannan tabo, akan me fatarka ya ƙone ya tsufa, addini ko duniya ko kuma wajensu? Allah zai tambaye mu. To shine ibada maliya, ibada wadda take ta dukiya. Wallahi yan uwa, mu kula ƙwarai, shaidan yana ribatar mu a wannan watan. Zaka iya samun mutum yana da falonsa wadda idan in ka shiga wannan falon zaka ganta kamar aljanna ce, amma idan ka je masallacin anguwansa inda yake sallah, to wallahi sai ka zubar da kwalla, sai ka yi tausayi. Watakila masallacin na yoyo, yana da kuɗin da zai iya sayan bundur kwano, amma kwano ɗaya ne ya huje a masallacin, yana jirar tukunna sai an yi karo-karo, makwabtan masallacin duka kowa ya haɗa, kuma in an ce Allah ba mu aljanna, zai ce amin. Dukiyar da Allah ya baka nan ajiya ne Allah ya yi a gare ka don ya ga liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya baka ne don ya ga za ka yi kyakkyawar aiki da shi ko yaya. Saboda haka naira 1 kake da shi, naira 2, naira 3, naira, ka gane wannan kuɗin in ka yi aiki da ita wa addini, to gobe kiyama ita za ta kasance maka inuwa. Yubu asul mar'a tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyamah. Za a tada mutum ƙarƙashin inuwar sadaka da ya bayar gobe kiyama. In ka bayar da dewa, inuwar ka dewa. In ka bayar da kaɗan, inuwar ka kaɗan. Allah ya samu ga mai yawa. Sai ibada qalbiyya. Ibada qalbiyya shine a'malul qulub. A'malul qulub, ayyukan zuci, kamar ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. Ikhlasi. Na biyu tawakkali, amal ne min a'malil qulub, shine sidqul i'timadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il madar ma'a fi'lul asbab. Shi ake ce tawakkali. Istikama, tabbata tafarki na gaskiya, amal ne min a'malil qulub. Al-yaqin shi ma amal ne min a'malil qulub. As-sabr amal ne min a'malil qulub. Waɗannan duka ayyuka ne da zuciyar bawa yake yi, irin su niyya aiki ne da zuciyar bawa yake yi. To ana so ka kyautata zuciyarka. Zuciyarka idan ta yi kyau, to shikenan aikinka na gaba za ta yi kyau. Kuma wallahi ga wani assignment mai sauƙi, a duk Kur'anin Allah ka shiga ka duba, za ka ga inda Allah ya yi yabo akan ibada, za ka ga ibada ce ta zuci, ba ibada ba ce ta gaba. Sallah amal ce badaniya, amma duk da ita ce a'azamul ibada, ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kai a ƙur'ani duka, ba za ka ji inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul musallina ba. Allah yana son musallina, masu sallah. Hajji aiki ne na gaba, amma ba za ka ji inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul hujjaj ba. Amma ka shiga ƙur'ani, masu tawakkali, inna Allah yuhibbul Mutawakkilina, Allah yana son masu tawakkali. Takawa da yake aiki ne na zuci. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu takawa. Ihsani aiki ne na zuciya. Inna Allaha yuhibbul muhsinina. Adalci aiki ne na zuciya. Inna Allaha yuhibbul muqsitina. Kaga waɗannan amal ne min a'malil qulub. Saboda haka aikin zuciya ita ce aiki da take sawa ka samu alaka tsakaninka da Ubangijinka subhanahu wata'ala. Jama'a, Allah ya karɓi zukatanmu, Allah ya karɓi ayyuka da muke yi. Shi yasa Annabi ya ce inna Allah la yanzuru ila qulubi ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah yana dubi zuwa ga me zuciyarka tarya. Zaka iya kallon wani a masallaci yana sallah, amma zuciyarsa ba na Allah ba ne. Allah ka karɓi ibadar mu, ka sare mu daga sharri, daga ribatan shaitan. Ad-dabitu sadis, dabiti na shi na a'a mun sai muka yi magana akan dabiti na shida, shine tawassuli. Mun yi bayani mai yawa shi ma akai. Muka ce tawassulin na ya rabu kashi biyu, akwai al-mashru, akwai al-mamnu. Wannan mun yi bayani tun a littafi da ya gabata. Sanar sai dabiti na bakwai, yau a nan za mu tashi insha Allah. Ad-dabitu sabi', dabiti na bakwai. Dabiti na bakwai, usulu shirki tis'atun. Asali na shirka da Allah guda tara ne. Asalin shirka, asalin tushe, root na shirka guda tara ne. Ina fatar mun gane. Ma'ana inda ake sourcing na shirka, ba san ya zan faɗa da Hausa ba. Usulu shirk, in muka ce usulu yanzu, ba akwai foundation akwai kuma headquarters ba? To wannan foundation din, foundation na shirka guda tara ne. Jama'a, muna ganewa? Al'awwal, na farko, as-sihiru, sihiri. Duk wanda ya shiga sihiri to yana dumu-dumu da yana dumu-dumu cikin yi wa Allah shirka. Sihiri asali ce daga cikin asula na kai mutum shirka. Mun yi magana a mako da ya gabata, na ce shirka, sihiri na da nau'uka mabambanta. A mako da ya gabata na faɗa mana ɗuruk, hanyoyi da ake bi a yi sihiri, su ne guda takwas ɗin can. Akwai ɗarikatul tasallusiya, akwai ɗarikatul in'ikasiya, akwai ɗarikatul tanajjus, akwai ɗarikatul, ga sunan dai suna guda takwas ne. Hanya na tanajjus shine a rubuta Qur'ani da me? Da najasa. Kuma akwai hanya kuma na in'iqasiya, ka kife kanka ta kasa, kafafunka ta sama, a baka wani wiridi kana kiran sunayen aljani a wajen. Jama'a, muna ganewa? Da ma makamantan suna nan da yawa. To akwai ɗarikatu taqsim. Ɗarikatu taqsim ɗin nan shi ko raba Qur'ani biyu ake yi. Za ka raba Qur'ani izu 30 ta nan, izu 30 ta nan, sai a baka jini na jinjiri ko jini na wani dabba, wadda dabban da ba a ci, kaman kare, kaman alade, kaman biri, kamar sauransu, sai a ce to ka yi wanka da wannan jinin kana saye akan Qur'ani. Ina fatar mun gane. To da ma wasu hanyoyin da ba waɗannan ɗin ba, duk hanyar da ka ji na shirka wadda mutum zai yi don ya yi sihiri, wallahi sai ya bar Allah subhanahu wata'ala kafin ya yi shi. To sai nau'ukan shirka ne. Akwai wadda ake yi arrabtu. Arrabtu shine irin shirka da ake yi, sihiri da ake yi wa ma'aurata. Mace ce za ta yi aure, sai a ɗaure al'auranta, in mijinta ya zo sai ya samu ita ba mace bace.
Miji ne idan ya zo sai ya ji shi ba namiji ba ne. Wannan ana ce da shi arrabtu, sihirun rabt. Akwai abin da suke ce da shi sihirun tafriq. Sihirun tafriq shi kuwa raba tsakanin mace da miji ake yi. Sai an zo sai ga idan ya kalli matar sai kalle ta kalan birbiri haka ko kalan wani abu daban haka, ko kuma idan ya kalle ta sai ta ringa tsorata shi, ko kuma idan ya zo kusa da ita sai ta dinga yin wari irin na jaba, ko kuma shi ya ringa yin wari irin na jaba. Ɗariƙatun tafriq. Akwai abin da suke cewa attiwalatu. Attiwalatu shine bakandami, wanda suke cewa tiwilla. Attiwilla ɗin nan shine za a ɗauki sihirin attahabbub, wato za a ɗauki sunan wane a haɗa da sunar wacce ba sa son juna, amma sai a haɗa da su, sai kaga kawai ya faɗa, in ba ita ba zai iya ma mutuwa. Ina fatar mun gane. Jiya jiya kaga yana faɗa da ita, jiya jiya inda zai kalle ta amai zai yi, amma yau an wayi gari kuma duk duniya ko da mamansa ne baya ganin ta da kima iri yadda yake ganin wacce da kima. Wannan shine tiwilla. Ina fatar mun gane. Wannan za ku iya gani irin shi ne wanda idan ka buɗe irin lakanin za ka ga an yi in bisa kar in ba da misali ya zama sunan matar wani. Mun gane ko? Kamar Maryam, kaga akwai mimun guda biyu, ga ma ga yam din ya kare da mimun. To wajen mimun na farkon nan sai a buɗe shi, a zo wajen mimun na ƙarshen shi ma sai a buɗe shi. To sai a rubuta in shi ake so ya sota, sai a rubuta sunanta a saman shi, sai a rubuta nashi kuma a kasanta. Kaga ta zamanto ta mulke shi kenan. Kai jama'a, Allah raba mu da bokanci. Sai ka ji kawai mutum ya haukace akan wata dumbaru wanda ba inda za a sayar da ita ₦10 ba za ta sayu ba. Wallahi wai ga ki ga kamar ki kura babu kyau ana kallon ki. Sai ka gai ya ɗauki kuɗi ya bata, ya ɗauki komai da komensa ya mallaka mata. Sai ka rasa don me? A'a, malam boka ne ya yi aikinsa. Wannan sihiru ne, ana ce attiwillatu. Jama'a mun gane ko? Da sauransu. Wannan irinsu ne ake ce karfa ne da Hausa koya ne suke cewa, ban ga gane, amma dai bakandami suna ce bakandami ko bakan menene. Duka waɗannan jama'a shirka ne, Allah baya so, Allah baya so. Shishigi ne wa hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Jama'a muna ganewa? Maganin waɗannan ababen duka shine tauhidi. Wanda ya riko da Allah, to Allah ta'ala ya kubce shi, zaka ga ya tsira da wannan. Babu kuma abin da zai tsiratar da kai sai karatun ilimin akida. Allah ya samu wani lafiya. Na biyu, alkahana. Alkahana bokanci. Bokanci dangin sihiri ne, don bokaye su ne masu yin sihiri ne. Ina fatar mun gane. Alkahana bokanci. To a nan ba za mu ce, ina gani yau in na ce muku waye boka, kamar tambayan yayi kasa kasa da yawa ko? Don ina ga kowa ya san waye boka. Amma yau ana sajewa, suna sajewa da juna, sai su zo su shige cikin malamai, sai a ce malam, sai ka ji ana in ana faɗar malamai a rediyo, sai ka ji a ce akwai malami a guje kaza, akwai malami. Amma alama ta farko da zaka gane shi boka ne ba malami ba ne, zaka ga baya karantarwa. Duk malami an san shi da karantarwa ne. Jama'a mun gane? Ba in an ce maka kai malami ne, wallahi kana karantarwa ne. Ba ka karantarwa, kai ba malami ba ne. Jama'a mun gane? To abu na farko, alama na farko da zaka gane. Abu na biyu, suna ba da sharaɗi da zaka samu babu a cikin Qur'ani, babu a hadisi. Za su ce maka to ga wannan, amma fa sai an yi kaza kafin abun yayi. Misali, wannan maganin Ka je amma ba za ka taɓa yin riba ba sai an sa shi a cikin farji na gawa. Wannan boka ne. Wallahi ko ayan Qur'ani ya rubuta maka, boka ne shi. Jama'a, mun gane? Inda za ka gane shi boka ne, shi farjin tukunna ka je ka buɗe ka kalli al'aurar gawa haramun ne. Kaga zai sa ka je ka yi aikin da yake haramun ne. Ko kuma ya ce maka ba za a naɗe wannan layar ba sai da fatar abu kaza, fatar mutum ko kuma fatar al'aurar mutum. Wannan mutum boka ne. Jama'a, mun gane wannan? Abu na uku, zai ce maka ka ambaci sunaye, wasu sunaye zai baka ka ringa ambato. Wannan sunayen kuma ba sa daga sunayen Allah, ba sa daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba sa daga cikin abin da annabi ya ce a roki Allah da su. Ya baka sunayen wasu rauhanai, ya jaskabanda ya ilu, ya zabarma ya ilu, ya kaza ilu, ya kaza ilu, sai ka yi ta yi. Ya ce kuma sharaɗin kar ka tsorata, in ka tsorata za ka haukace. Ko ya ce maka to wannan aikin fa za a yi, amma sai an ba da sadakan jaki. Ya halatta mu ci jaki ne? Duk abin da za ka bayar da shi sadaka kuma sai abin da yake halastacce. In ka fita daga rakumi, shanu, akuya, rago, kaza, ko mu ce sunsaye nan da suke halastattu, idan ka fita daga cikinsu duk abin da aka ce ka yi sadaka da shi, matuƙar bai halatta a ci to bokanci. Jama'a, muna ganewa? Suna da yawa ƙwarai. Ala'ayyatu da wani littafin zai sake haɗa mu akan mas'ala ne, amma mas'alar bokanci yana da yawa ƙwarai. Wallahi mas'alar yana da yawa ƙwarai. Ko kuma a ce in mace ce ta je za ki yi kaza, amma da sharaɗi sai ya yi zina da ke, sai ya yi zina da ke. To wannan duka bokaye ne. Ko kuma sai ya rubuta miki rubutun akan maranki ko akan al'aurarki. Wannan haramun ne, bokanci ne, bokanci ne. Ko ya ce zan miki rubutu a doron bayanki, ko kuma a ce to kai za a maka magani ne, amma sai an maka rubutu, sai ka je ka share kanka ka yi malum tal. In kai malum akan doron malum naka za a yi rubutu. Wannan duka bokanci ne. Allah ka kare mu, ka kare mana iyayenmu, ka kare mana ƴaƴayenmu da sauran ƴan uwanmu baki ɗaya. Salisan, na uku, at-tatayyur. At-tatayyur shine camfi. Camfi yana daga cikin hanyar fadawa shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kamar irin yadda ake zuwa neman magani, in ba mai aure sai a ce to ga magani za a baka, mai magani za ka ji ce kuɗinka ₦20 ne, amma za ka je ka saya ko kaza mai kala kaza, ka yanka shi, kana riƙe da shi haka, sai ka yanka shi, ko a yi maka sharaɗi dai da kuɗi, in ba haka ba magani ne ba da nisa.
Ku duba, daga an ce ka je ka sayi kaza, to aka ramaka Allah, idan ina da shanu zan iya yanka shanu? A'a, sai kaza. To wannan ya zama bokanci, don babu sharaɗin nan a cikin shari'a. Mun gane ko? Fattakullaha mastada'tum, haka Allah ya ce. Duk ibada da Allah zai sharɗanta maka gwargwadon iyawanka ne. To amma a wannan lokacin sai ce ka sayi kaza. Kaga daga ka sayi kaza ma ka san ai ba malamin Allah ba ne. Mun gane ba? Na biyu, ya ce ma kazan kuma wani firingi firingi, ko kuma ya ce ma kazar dan miskini mai dingishi, kuma kafan hagu ne yake dingisawa. Ko kuma ya ce to idan ka zo yanka kazan ka yanka ta keya, shi ma wannan duka bokanci. Allah ya sa mu dace. Sai ku yi haƙuri kan maganganun ba daɗi ba. Wani idan ya je ma gujenka, in ka ce In ya ce ka yi mishi addu'a, in baka ce ka kawo kaza ba, wallahi gani yake kai ɗin nan local malami ne, ko ba haka ba? Local ne kai. Wani ya ce, ya je ya same ni, ya ce yaronsa ya bata. Na ce tun yaushe? Ya ce mini ai tun shekaran jiya, kuma an neme shi duk inda ya kamata a ce an wannan bai ba a gane ba. Sai na ce masa to ga abin da za ka yi a shari'a, in ka karanta addu'a kaza da kaza, insha Allah ta'ala nan da ka ba da lokaci mai tsawo ba za dai a wuce wannan yinin ba za ka samu labari. Sai zai tashi, sai na ce kai babu, ka karanta a nan ɗin ina jinka, ka karanta sanar sai ka tafi. Sai karanta, kafin ya fita kofan gida na sai gashi ana kiran shi a waya. Sai aka ce masa ai an gane yaronsa a guri kaza da kaza da kaza. Sai dawo a guje, sai ce akaramakallahu, akaramakallahu, a sai kai na Allah ne ban sani ba. Ka san laifi na gurinsa don ban ce ajiye kaza ba tukunna. Da yanzu yana faɗa sai in ce to abun dubawa dai tukunna, kafin alkalami tukunna za ka bayar da kaza. To zai ce wannan na Allah ne. Kun gane? To an yi ibdali, fa baddala alladhina zalamu qawlan kenan. Ina fatar mun gane. Saboda haka shi addu'a malamai cewa suka yi ka je gujar wani yayi maka addu'a, wannan babin jawazi ne. Babin afdaliya da aulawiya shine kai kai wa kanka. Na faɗe shi a mako biyu ko mako da ya gabata. Kai wa kanka addu'a shi yafi haka Usaimin ya ce. Allah ya sa mu dace. To shine at-tatayyur, at-tatayyur cunfi. Ka faɗi kamar yadda muke cewa wai idan aka duki mutum da sinsiya ba zai yi aure ba. Wannan cunfi ne yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la, shi cunfi baya zuwa da alkhairi. Cunfi baya zuwa da alkhairi. Annabi ya ce to duk kuma wanda aka cunfa shi, to kar abin da aka cunfa shi ne ya hana shi ya aikata alkhairi, kar kuma ya sa ya wato aikata abin da bai yi niyya ba. Sai na huɗu, azzabhu li ghairillah. Azzabhu yanka, li ghairillah ga wanda ba Allah ba. Yanka ga wani da ba Allah ba. Kaga wancan maganganu da muka yi, yankan kaza, yankan kaza ɗin nan duka ba na Allah ba ne. Ibada, yankan ibada da ya halatta guda huɗu ne. Akwai yanka na lahiya, al'udhiya, fasalli li rabbika wanhar, inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yanka na biyu shine hadaya. Ina fatar mun gane. Yankan hadaya kamar yadda suratul Hajj ta yi bayani. Yanka na uku shine me? Shine akika. Yanka na akika, suna kenan ko? Yanka na suna. Yanka na huɗu shine yanka na nazar, bakance. Mutum ya yi alkawari wa Allah, idan Allah ya mini arzikin yaro namiji, ko ya mini arzikin mace, ko ya bani dama na buɗe shagona, ko ya bani dama na gama aikin noma lafiya, ko na yi kaza, ya yi wa Allah alkawari zai yanka abu kaza. To a wannan lokaci din sai ya gama kuma lafiya, sai ya yanka wannan abu. Shine annazar, bakance. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Saboda haka bakance, ina fatar mun gane. To abin da zaka iya karawa akai fidiya ne. Fidiya kuwa shi yana nan a babin shi sai dalili yayi ne ake iya yin sa. Ina fatar mun gane. Waɗannan su ne yanke-yanke da suke na ibada. Idan mutum ya yi wani yanka ba na Allah ba, to wannan yankan, in dai yankan nan boka ne ya sa shi sai wannan yankan, To yayi ya buɗe wa kansa ƙofar shirka. Jama'a muna ganewa? Allah ya sare mu. Sai na biyar, annazaru li ghairillah, yin bakance ba wa Allah ba. Kai bakance ba wa Allah ba. Kamar yadda Abdul Muttalib yayi bakance ya ce idan Allah ya bashi ‘ya'ya maza 10, ya yi wa Lata alkawari zai yanka ɗaya. Sai kuwa Allah ya bashi 10, su ne bafannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka bashi 10. To cikon na ƙarshen shine Abdullah. Abdullahi kuwa shine baban Annabi. To da ya haiho Abdullahi, tun daga ranar da aka bashi Abdullahi a hannu da ya haɗa fuska da shi, sai soyayyen Abdullah sai ya shiga zuciyarsa. Walkaitu ne kamar ambatan minni ba. Saboda haka wannan lokacin sai ya bi malaman zamaninsu, me ya kamata in yi to? Tun da gashi na yi wa Allah bakance, na yi wa gumaka bakance zan yi yanka yaro ɗaya. To kuma yanzu Allah ya bani yaron 10, zai yi in fanshi wannan yaron da wani abu daban, tun da Abdullahi ne ya fada shi ne abin yankan. Sai suka ce, eh, ka fanshe shi da rakuma. Sai ya sa rakumi ɗaya. Aka ce to a jefa toro sama, idan ya soka ta wannan ɓangaren to ba Allah a gumakan ba su karɓa ba, tunda su san Allah ba ko. Aka jefa ya faɗo ba a karɓa ba, suka sa ya sa 10, aka jefa ya faɗo bai karɓa ba. Haka nan ana karawa, ana karawa, sai da aka kai rakuma 100 da aka wurga, sai soko a ta inda yake nuna ya karɓu, rakumi 100. To kaga wannan bakance da ya yi wa gunki ba bakance wa Allah ba ne. Jama'a mun gane? Amma a lokacin kafin musulunci ne, ina fatar mun gane, kafin musulunci ne. To a musulunci baya halatta, kamar yadda Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, a kamar yadda hadisi ya tabbata, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana saye, ana kiran shi Isra'il, yana saye a cikin rana kuma baya magana. Annabi ya ce man haza? Aka ce Isra'ilu. Aka ce Isra'il ne. Aka ya ce to me yasa shi ya tsaya a rana? Aka ce yayi bakance zai wuni a rana, zai wuni bai ci abinci ba, zai wato yayi azumi kenan, zai wuni kuwa bai yi magana ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce masa ya shiga inuwa ya yi magana, amma ya cika azuminsa. A cikin wanne ne Allah ya yarda da shi? Azumi. Amma kai bakancin za ka zauna a rana, ya ba kai bata ne? Zama mun gane? Ka yi alkawarin ba za ka yi magana ba, to shi ma bai halatta.
Malam, kai malami ne ba.
Sadisan, na shida, al-isti'azatu bi ghairillah. Al-isti'aza, nemar sari da wani da ba Allah ba. Ka nemi sari da sunan wani da ba Allah ba. Ka ce ya aljaniwa ne ka bani kariya, wallahi ka yi shirka. Ko kuma ka kira sunar wani, kamar yadda yanzu za ka iya samun wani ko tuntuɓe ya yi, madadin ya kira sunar Allah sai ya kira sunar wani Allah. Wannan shirka ne, baya halatta kwata-kwata. Jama'a muna ganewa? Taimako duka-duka taimako a gurin Allah yake. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bi rahmatihi man yasha. Dan haka in Allah ya nufe ka da alkhairi, babu wanda ya sai cire maka wannan alkhairi. In kuma Allah ya nufe ka da wani abun da ba alkhairi ba, to babu wanda ya sai kawo maka alkhairi.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai wanda yake bayarwa kuma shi yake hanawa. A da kafin musulunci sai kaga idan mutum ya zo zai zauna a wani wadi ko wani kwari, sai ya ce a'udhu bi sayyidi hadhal wad, ina neman sari da shugaban wannan kwari din. Ma'ana yana neman shugaban aljani ya sare shi. Sai Allah ya saukar da aya. Allah ta'ala ya ce wasu mazaje, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wasu mutane daga mazaje, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance suna neman tsari da mazajen aljani, hakan sai kara musu ɗagawa da wuce iyaka. Jama'a mun gani? Don haka baya halatta ka nemi tsari da kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na bakwai, du'a'u ghairillah, roƙon wani da ba Allah ba. Ka je ka dukufa akan kabarin wani kana roƙon shi, shi ma yanzu ta kansa yake yi. Ko ka je kana roƙon wanda baya jinka, baya jinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce musu su waɗannan wa in tad'uhum, idan da zaka kiraye su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin abin da ku kirar ku. Inda za ku kiraye su ba za su ji kiran ku ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce matattu idan aka kira su ba sa ji. Amwat ghaira ahya. Ina fatar mun gane. Saboda haka baya halatta ka je cikin kabarin ko kan kabarin wani ka je kana roƙon shi. Na faɗa muku lokaci da muke yin karatun littafin hus aqidatuka. A wannan makabartan tamu an samu wasu sun je suna wannan, suna sujjada akan kabarin wani daga cikin malamai. A nan garin, a cikin wannan garin, a rara an fara bautar kabari. Allah ta'ala ya tsare mu. To wani ma ba ma kabarin ba, za ka samu wani aljani ne ya ajiye, aljanan nan tana biya mai bukatu, to shi kuwa yana neman tsari a wajenta. In zai tafi sai ya yi mata sujjada ya roke ta ta bashi kariya. Na takwas, ali'itikadu fin nujumi, mutum ya yi kuduri cewa taurari suna da tasiri gujar canza yanayi, taurari suna da tasiri gujar sokar da ruwa, taurari suna da tasiri gujar faɗan kaddarar mutum. Wannan shi ma shirka ne. Jama'a muna ganewa? Su ne annujum wal anwa, al'anwa da kuma galaxies ɗin nan, al'anwa galaxies ɗin nan. To su taurarin nan, mutum ya ji cewa tauraro kaza, fitan tauraro kaza shi yasa ruwa ya sauko, kamar misali a ga Zuhal ko a ga Mirrikh ko a ga Kudaris ko a ga Surayya, a ce ai tunda Surayya ta fito ta nan ai za a yi ruwa. To in mutum ya faɗi wannan to ya kafurcewa Allah. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a cikin dare aka yi ruwa, da Annabi ya idar da sallah ya yi sujjada a alamar hancinsa ga alamar digon ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya yana cewa asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun bil kawakib, wa mu'minun bil kawakibi wa kafirun bi. Daga cikin bayina an wayi gari mutane sun rabu gida biyu, wasu sun yi imani da ni sun kafirce wa taurari, Wasu kuwa sun kafirce wa taurari, sun yi imani da ni. Fa amma man kala mudirna bi nau'i kaza wa kaza fa dhalika mu'minun bil kawakibi wa kafirun bi. Wanda ya ce an mana ruwa saboda tauraru kaza da tauraru kaza, to wannan ya kafurta da ni'imata, yayi kuma imani da taurari. Wa amma man kala mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Wanda ya ce an mana ruwa saboda falalar Allah da ni'imarsa, to wannan yayi imani da ni, ya kafurce wa taurari. Akwai wani waƙa da muke yi a lokacin yarinta, kuma wallahi wasu iyayen na tabbatar sun sani yaran suna yi. Idan aka zo ko muka ga irin shirwa ko jema ko muka ga hadiri, sai mu ringa ce halilu ka ba mu ruwa mu sha, halilu ka ba mu ruwa mu sha. Wannan wakan shirka ne. Ina fatar mun gane. Wannan wakan bai dace ba. Idan aka ji yara suna irin wannan wakan sai a hana su, domin halilun da ake magana ana maganar tauraro ne. To akwai wasu kuwa a wasu ƙasashe za ka ga boka ne, boka ne. Wannan a Indiya ma aka cika yi. Swamiji suke cewa komi na Swamiji ne ko Swamiji ne, haka suke kirar bokayensu. To Swamiji idan aka ɓata masa rai wai zai iya riƙe ruwa na tsawon kwanaki bai sake wannan ruwar ba, kuma sun yi imani a haka, sai a je a bashi haƙuri kafin nan ruwa sai ya sauko. Da ai ko a ƙauyukanmu nan ba akwai irin wannan ba, sai an je da wasu jajayen dawa ko da fara kafin nan a yi ruwa. To irin wannan duka baya halatta. Allah ta'ala ya samu dace. Irin shi ne ma waɗanda suke da irin 'yan astronomy waɗanda suke da warwai idan rainbow ya fita a sama wai ba za a yi ruwa ba. A'a, Allah bai niyyar yin ruwa ba ne. Ina fatar mun gane ko in Allah ya yi niyyar zai yi ruwa ko da rainbow a sama sai a yi ruwa. Mun gane wannan? Duk wani abu ka gane cewa sababi ne, amma Allah shi ne musabbab. Allah ta'ala ya samu dace. Na tara wanda shine na ƙarshe, al-i'tikadu anna ghayra Allahi yanfa'u aw yadurru. Al-i'tikadu mutum ya kudurta ya ji cewa wani Allah zai iya amfanarwa, wani Allah zai iya cutarwa. In a zuciyarka ka ji cewa wane in na masa ba mai kyau ba zai iya nakasa ni, ka ji cewa lallai wani zai iya kashe ni, wani zai iya yi mini kaza, wani zai iya hana ni arziki, wani zai iya yi mini kaza, zai iya yi mini kaza, to anta ala shafa hufuratin mina shirki. Jama'a mun gane, mutum yana gaba na shigan shirka, ko ma mutum yana cikin shirka dumu-dumu. To Allah ya samu dace. Saboda haka annafu da addaru da addurru da al'ihya da al'imata da at-tadbir da at-tasrif, duka wannan biyadillahi wahda, a hannun Allah shi kadai yake. In Allah ya so yayi, in ya so kuma ya hana. Jama'a muna ganewa? Albabu Thani, sai babi na biyu, shafi na 10 ko? Al-imanu bil mala'ika, imani da mala'iku. Wa fihi salasatu dawabit, a cikin wannan babin akwai ababe da za mu kiyaye guda uku. Al-imanu bi wujudil mala'ika, na farko imani da samuwar mala'ika. Ka yarda cewa Allah yana da wasu bayi masu suna mala'iku, wanda Allah ya halicce su daga haske, ba su ci, ba su sha, ba sa aure, ba sa bacci, ba sa buƙata, suna bautata wa Allah kuma ba sa saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine al-imanu bi wujudil mala'ika, ka yarda akwai wasu halittu masu suna mala'ika. Wa annahum kathir, Su kuwa mala'iku adadi ne masu yawa wadda babu wanda ya san adadinsu sai Allah. La ya'lamu adadahum illa Allah, ba wanda ya san adadinsu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku duba abun buga misali kawai, tunda Allah ya halicci duniya, a sama ta ɗaya akwai wata ɗaki da ake kiranta Baitul Izza, tana daura da ɗakin Ka'aba. Wannan ɗakin tunda Allah ya halicci sammai da kasa, Allah ya yi wannan ɗakin, tun daga ranar da aka yi wannan ɗakin babu rana da mala'iku ba sa zuwa. Mala'iku 70,000 za su zo, za su yi ɗawafi a wannan ɗakin, za su tafi, ba za su sake dawowa ba har a tashi kiyama. Tun da Allah ya halicci duniya haka ake yi. Ka ɗauka kawai tun daga 2000 zuwa 2022, nawa adadin mala'iku da suka zo gwada? Iya shekaru biyun nan kawai. Kowane rana mala'iku 70,000 suke zuwa. To ka yi lissafi a shekara 2 kacal mala'iku nawa suka shiga wannan gidan, mala'iku nawa suka yi ɗawafi a wannan wajen. Shi sa Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rindinar Ubangijinka sai shi. Shi yasa a nan in ka ce in ka yi wa wani wa'azi dan ka ringa sallah, ka ringa kyautata wa iyaye, ka ringa kaza, ka ringa kaza, a wannan lokaci din sai kaga yana jiji da kai, yana ganin idan yayi bauta kamar taimakon Allah yayi. Wallahi Allah yana da wasu bayi da suke bautata masa. Inda a ce yau Allah bai yi mu ba, ba abin da zai ragu a mulkin Allah ko da da daidai da bakin digon allura. Shi yasa Allah ya ce wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In Allah ya ga dama sai ya juye duniyar nan ya canza, ba mu ba, sai ya kawo wasu halittu sai su bautata masa kuma a zauna lafiya. Kafin mu fa akwai wasu halittu masu suna Banu Jan da Allah ya ce su zo su yi bauta a duniya, sai suka yi ta kashe kawukansu. Sai Allah ta'ala ya ce mala'iku su je su halaka su gaba ɗaya. Gaba ɗaya waɗannan halittun aka kore su, aka sarkake duniya ya zama babu kowa a wannan duniya ɗin. Sai Allah ta'ala ya gaya wa mala'iku to inni khaliqun basharan min tin, zan halicci wani mutum amma daga laka. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. A wannan lokacin sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ko inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. Saboda haka Allah ya halicce mu yau gashi nan muna bautatawa Allah. Allah ka sa mutu akan wannan ibada ne. Ad-dabitu sani hana lot Ikon Allah.
Na'am.
To za mu saya nan insha Allah ta'ala. Wala Allah akwai tambayoyi kafin nar mu wuce. Ina so in yi amfani da wannan dama wajen kiran iyaye, musamman iyaye maza. Yana da kyau ƙwarai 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 mu mai da hankali sosai da sosai musamman akan tarbiyyar yayayenmu. ‘Ya'yan nan amana ne Allah ya ba mu, kuma Allah zai tambaye ni, zai tambaye ka, zai tambaye ku, zai tambaye mu dangane da yaya muka kula da tarbiyyar wannan yara. Yararmu maza da suwaye suke abota, yararmu mata suwaye kawayensu. Yaro, shin yaron nan ka fara ganin hankalinsa firfir haka, ka dube shi yana shaye-shaye ko baya shaye-shaye. Yarinya kaga tana rawan kai, Waye ne abokananta? Ina ta samo wannan ɗabi'u ɗin? Wallahi gomma ka rage adadin cin abincin gidanka, yaranka su yi karatu, da a ce ka mutu ka bar musu dukiya amma ba su san hakkinka akan dukiyar ba, ba su san hakkinka a kawukansu ba. A ce ka mutu baka bar musu ko gidan da za su rayu a wajen ba, amma ka bar su suna da ilimi. Ilimin na addini shine farko, ilimi na biyu ilimi na sana'a wanda za su iya riƙe rayuwarsu. Wallahi wannan shine ka taimake su. Amma a ce yara ka bar su kara zube, yaro ya fito daga kwararon nan zuwa wani lungun can, daga lungun can zuwa wani kwazazzago, daga wancan kwazazzagon zuwa wancan bolan, daga wancan bolan zuwa wancan kwatan. Wannan yaronka ne, a ce yaronka ne wannan. In aka tambaye mutum sai ce ai annabi ya ce tazawwaju takatharu fa inni mukathiru bikum al-umama yawm al-qiyamah. Annabi ya ce ku yawaita, amma ba yawa irin yawan tsintsiyan da bata da shara ba. Ka haifi yaron da bai yarda annabi Muhammad annabin Allah ba ne. Ka haifi yaron da bai san cewa kai ne mahaifinsa ba, bai san darajar mahaifiyarsa ba. Ina amfanin haihuwar? Wajibi ne a kanmu mu kula da hakkin yaranmu. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne, dukkaninku Allah zai tambaye ku dangane da abin da kuka kiwata. Farrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum abin tambaya ne akan mutan gidansa, kuma za a tambaye shi gobe kiyama. Wal mar'atu ra'iya fi baiti sayyidiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace makiyayiya ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta dangane da abin da ta kiwata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Allah ya kare mu, ya ba mu ikon ki kula da tarbiyya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daura mana. ‘Yan uwana, mu tashi cikin dare, mu zubar da kwalla a idanunmu, mu yi kuka akan zunubanmu da muka aikata, kar Allah ya jarrabi ‘ya'yayenmu su fada mugayen rayuwa irin tamu. Mu yi wa yaranmu addu'a, Allah ya taimake mu akan tarbiyyansu, kar ya bar mu da iyawarmu. Yaran nan su ne future mu. Idan suka lalace, ba mu da wani future, ba mu da wata labari a gaba. Za a ce kawai lalatacciyar al'umma. Yau in ka irga masu kidnapping, in aka kama mutum 100, 75 duka za ka samu daga cikinmu ne. In ka samu an yi raping, 75 ciki za ka samu da namu a ciki. In ka samu an yi kisan kai, za ka samu, in ba mu kasance 90% ba, za ka samu 75% duka namu ne. A kullum a babin lalaci za ka samu na gaba. In ka je jami'o'i ana duba ajujuwan 'yan engineering, 'yan kaza, 'yan kaza, inda ake ganin cewa su ne backbone, vertebrae na al'umma ɗin, sai ka samu yaran mu ba sa wannan ɓangare ɗin, ko suna public, ko suna kaza, ko suna kaza, ko suna kaza. Wajibi ne mu kula da yaranmu. Da idan aka samu yaro mai shekara 10, in aka irga 10 cikin 10 nan za a samu shida ko bakwai duka su da ci Ƙur'ani. Yanzu kuma duk da kasratul makarantu, madaris da ake karantar da Ƙur'anai, zai yi wuya ka je anguwa babba ka samu babu makarantar Ƙur'ani a wajen. Amma kuwa idan ka ga ta'addanci da yaranmu suke yi, tare da akwai Ƙur'ani, ana karatun Ƙur'ani, amma kuma lalacin yana karuwa. Anya ba mun ba ne wanda annabi yake cewa ya qara'una alqur'ana wa la yujawizu alqur'ana hanajirahu? Suna karanta Qur'ani, amma Qur'ani ko karan karamar su bata wucewa.
Daidai da kashin wuyar kan nan Qur'anin ba ta wucewa bare to ta shiga zuciyarmu. In ka ci mutum yana karatun Qur'ani marau, amma in ya zabga maka wata kazamiyar aiki, wallahi sai ka ce kariya ma ba za ta ci wannan abun ba. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah ka taimaki iyayenmu akan tarbiyyar yayayensu. Allah ka taimake mu akan tarbiyyar yayayenmu. Allah ka albarkaci malumarmu, ka taimake su akan tarbiyyar ɗalibansu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka amintar da mu daga abin da muke jin tsoro. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Inda muka iya Allah ka tabbatar da mu akai, inda muka kasa Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.